Assalamu alaikum uwana musulmi. Ina so mu tattauna da ni da ku akan wannan wato muhimmancin, za mu ce maudu'i. Shin addinin Musulunci kai me ka ɗauke shi? Ka ɗauke shi sana'a ce? Kamar yadda kake da sana'a, ko kuma ka ɗauke shi sana'a ce ba kamar yadda kake da sana'a? Ba wani wanda ba shi da sana'a a duniya. To idan sana'a ce, shin tana sama tana ƙasa kamar yadda imani yake, haka kuma bauta tana sama tana ƙasa. To abin da nake cewa, nake so ku fahimta, ni na ɗauki addinin Musulunci sana'a ce kamar yadda nake da sana'a ta rayuwa. Bayan ka kai shekarun da ya kamata ka nemi wannan ilimin, an sa ka makaranta, kana da malamai suna kula da kai, ka duk da yadda ake mana a rayuwarmu ta 'yan boko, su baka shawara ga abin da ya kamata ka yi daga wato lura wadda muka maka da tarbiyya. Kun gani, ni gaskiya ban so in yi aikin likita ba, bai taɓa zama cikin raina ba in yi aikin likita. Ni abin da na so in yi engineer chemical. Amma da na zo university, sai Professor Isha da ya ga takarduna na jarabawa sai ya ce a'a, tilas na yi aikin likita. Muka ta gardama da shi, ya ce bai yadda ba. Ya ce idan na gaya ma mahaifina, da yake ya san mahaifina, to shi zai je Kaduna ran Asabar, ya ce zai je ya gaya mashi ni shi ne ya ce in yi aikin likita ba ni ba. To kun gani ko? To akwai kalma likita, in ka je asibiti za ka ga likita, doctor. Idan ka je university, makarantu, jami'o'i, za ka ga doctors. To amma doctors ɗin da ke jami'a sun fi na asibiti. Asibiti duka likitoci nawa ne? Sun wuce guda bakwai in akwai su, ko guda takwas. A suna da yawa. Akwai to masu kula da mutane, akwai likita kuma nasu sauran fannonin ilimi. Idan ka ce captain, ka san captain na soja, ka san captain na tuka jirgin sama, akwai captain na jirgin ruwa, to akwai captain na duk da wani abu da ke tashi sama, captain ne. Amma suna kowanne yana da iliminsa. Babu captain a aikin 'yan sanda. Akwai captain a, babu captain a Air Force, amma akwai captain a masu jirgin ruwa. To kun gani kenan, 'yan uwana musulmi, abubuwan nan idan an fiɗi ana ganin su. Idan an fiɗi ana ganin su, kuma suna da ma'ana, kuma akan ilimi suke. To mu musulmai, idan ka ce kalmar shahada, ina take? A ina kake ganinta? Ina ma'aikatar tata? Idan ka ce sallah fa, ina kake ganinta? Idan ka ce azumi fa? Idan ka ce zakka fa, zakka akan me? Idan kake aikin hajji fa? Idan ka ce umra fa, duka ɗaya ne?
To ni abin da ke tada man da hankali shine wato ana ƙara wato rarraba kan musulmai. Su wane ne suke rarraba kanmu? Ni? Irinmu likitoci? Profesoshi? To su ne, akwai likitoci da profesoshi na addinin musulunci, amma ba dai likitocin asibiti ba. Ba ruwansu, ba san addinin musulunci ba da yawan mu. Amma masu raba kan musulmai su ne likitoci da farfesoshi na addinin musulunci. A kan matsayin karatu wanda yake yana da gindi kuma an san inda yake. Sai kuma malamanmu wanda ba su da wani gindi, ba su da wurin zama. To waɗannan su ne macutanmu. Kuma wallahi sun hi Boko Haram. Tunda Boko Haram nan suna iya tuba su shiga aljanna, amma malamanmu kullum janmu suke mu je mu shiga wuta. Ya za ku yi? Ba ka isa littattafai yanzu. Majmu'ul Fatawa wadda na siya shekaru nawa, kusan 30 da wani abu, yanzu 177,000 take. Ina kake da kuɗin 177,000? Muhalla ta Ibn Hazm wajen 99,000 ne ko 50,000. Duk wani littafin yanzu na addinin musulunci in dai na gari ne, wallahi ba mai iya saye. Ba mai iya saye. Ba su damu ba. To kenan ya za a ce maƙiyan musulmai ba za su galaba ba akan musulmai? Ta yaya? To ni abin da nake cewa ban sani ba, amma ina so in sani. Ba yadda za a yi Arewa wallahi ta yi rinjaye, musulmai su yi rinjaye a duniya gaba ɗaya, ƙarya suke yi. Ban ce ba ba za su yi ba, amma za su yi akan makirci ɗin Allah. Amma a ƙarshe fa da damir ba za su ci nasara ba. Wannan ya kamata a yi tunanin shi. Akan sana'a babu wata ma'aikata ta addinin musulunci, babu wani wanda yake jagora akan sana'a a ma'aikatar musulunci, babu shi. Kowa yana abin da ya ga dama ne, kamar ka je asibiti ne. Asibiti sana'ata akwai tsafta, akwai biyayya, akwai tarbiyya, akwai sanin na gaba. Wallahi akwai sanin na gaba. Kuma duk in ka fito daga makaranta yanzu, yadda ake koya aikin likita ba irin lokacinmu ne ba. Akwai abubuwa da yawa wanda likita bai iya yi yanzu, an hana shi, ko shi bai kware ba. Mu kuma lokacinmu baka isa ba. Ai muna gani, mukan je asibiti mu ga abubuwan yadda ake yi, sai mu ce Allah sauwaƙe. Mun gode ma Allah. Mun tashi cikin mutunci, mun tsare mutunci, kuma mun mutu a cikin mutunci a kan sana'armu. Da yawa abubuwa. To, ‘yan uwana musulmi, musulunci ba haka yake ba. Shi bai baya, shi kullum gaba yake yi. Yanzu ko ana son a mai da aikin asibiti lokacin, wallahi ba iyawa. Ba ta yiwuwa har abada. Ba za ka samu, ba za ka koyi ɗin yadda, ba za ka zama an koya maka ba yadda aka koya mana a lokacin mu. Don saboda lokacin nan akwai ana gani, akwai aya, akwai alama. Yanzu kuma babu ayoyin, babu alamomi, babu su, ba kamar lokacin mu ba. Wallahi tallahi. To, mun bar addinin musulunci ya yi ƙasa, amma kuma bai kamata ya yi ƙasa ba. Sallar nan kullum haka take, azumin nan kullum haka yake, dokar Allah kullum haka take, ba ta ƙasa. To amma ku Don saboda hassada da baƙin ciki da ƙarya da riya, kun karya addinin Musulunci. To wallahi fa sawfa ta'lamuna. Assalamu alaikum.